Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin safiyar Lahadi, a inda muke kawo muku shahararren labari mai matuƙar mahimmancin gaske, a inda shugaban ƙasa mai barin gado, mai girma Muhammadu Buhari, yake zayyana irin abubuwan da suka faru. Ya ce akwai yiwuwar cewa wajen yin ƙoƙarinsu na sun kawo gyararraki a ƙasa Najeriya, akwai ganin cewa lallai wasu mutane sun fada cikin ƙaƙanikayi ko kuma mawuyacin hali a sakamakon yunƙurinsu na gyara da ƙasa da kuma mutanen ƙasa baki ɗaya. Ya ce da wannan ne yake miƙa saƙon godiya ga mutanen ƙasa Najeriya, yana mai kuma ba su haƙuri da suna neman afuwansu dangane da irin abubuwan da ya faru a baya da kuma irin abubuwan da ya sa wasu daga cikin mutanen ƙasa Najeriya suka shiga hali mawuyaci. Wannan ne ya sa mai girma shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari yake ganin ya dace ya yi wa 'yan Najeriya bayani dangane da irin abubuwan da su afku. Hakan ya ce ba yana nufin zai baje kolin duk wani abu da ya faru bane, saboda shi a matsayinsa na shugaban ƙasa mai barin gado ya yi wannan ne domin ya yi amfani da wannan dama ya roƙi afuwa ga mutanen ƙasa Najeriya, domin kuwa babu wani shugaba wanda zai yi gyara ba tare da wasu sun takura wasu kuma sun yi dariya ba. Wannan ne mai girma shugaban ƙasa mai barin gado ya yi amfani da shi da akan 'yan uwa 'yan Najeriya da su ƙara yi masa afuwa a karo na ƙarshe, domin kuwa yau ita ce kusan rana ta ƙarshe wanda zai yi jawabi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Da wannan ne yake ganin 'yan Najeriya sun taka rawar gani wajen irin gudunmuwar da suka saba bashi a kowane irin lokaci. Da hakan kuma yake ƙara roƙonsu da su yi masa afuwa dangane da irin abubuwan da ya faru a ya gudanar a kan mulkinsa, domin kuwa babu wani mutumin da ya wuce kuskure, musamman shugaba wanda ya shugabanci ƙasa irin ta ƙasa Najeriya, domin kuwa Najeriya ƙasa ce da ta cika da mutane daban-daban da kuma ƙabilu daban-daban. Ya san cewa ba zai iya ma kowa ba, Allah ne kaɗai mai iya ma dukkan wani ɗan adam wanda Allah ya halitta, domin kuwa shine wanda yake iyawa duk abin da ya halitta daga ɓangaren abin da dukkan mutum yake buƙata. Da wannan ne shugaban ƙasan ya ce wannan shine kaɗai abin da yake buƙata ga 'yan uwa 'yan Najeriya, da su ƙara yi masa afuwa, su kuma ƙara yi masa afuwa kamar yadda ya jaddada. Ya ce tabbas 'yan Najeriya sun ba shi haɗin kai, sun kuma ba shi haɗin kan da ba taɓa ba wa wani ɗan ƙasa Najeriya wanda ya mulki ƙasa Najeriya ba, domin kuwa Najeriya ta shiga wani mawuyacin hali ta wasu ɓangarori da dama. Amma ya ce mutanen ƙasa Najeriya, da sannu za ku gane irin alfanun da wannan abubuwa suke nufi, sannan kuma mutanen ƙasan za su buƙaci dawowarsa koda a karo na biyu, wanda hakan ba zai taɓa samuwa ba. Don haka yana mai neman afuwansu da kuma yafiya ga 'yan Najeriya baki ɗaya, musamman manya da waɗansu suka rasa ayyukansu ko kuma hanyar cin abincinsu ya zamanto ana samun abincin a cikin wani mawuyacin hali. Don haka ku ci gaba da yi masa afuwa kamar yadda ya buƙata. Ga wanda yake ganin zai iya yi masa afuwa, ya yi afuwa. Wanda yake ganin ba zai iya afuwa ba kuma, wannan ya rage nashi. Don haka ku 'yan Najeriya, dama gare ku, amma fatan mu dai ku yi masa fatan alkhairi da kuma yafiya, domin kuwa Allah maɗaukakin sarki yana buƙatan mutane masu afuwa, musamman irin su shugabanni da suka fito domin nuna hali na ƙwarai ga mutanen ƙasa Najeriya. Mun sani ya nuna iya halacci kamar yadda mabota labarai da kuma masihirta ƙasa suke kawowa cewa lallai Muhammadu Buhari ya yi jajirce wajen aiki tukuru domin ya ga ya inganta rayuwar 'yan Najeriya da Najeriyan kanta baki ɗaya. Amma wasu daga cikin ɓata gurbi ne ko kuma mara gurbi wanda suke ƙoƙarin lalata masa gwamnati, su ne suke ta hoɓɓasa wajen ganin cewa lallai sai sun ruguza shi ko ta wannan hanya. Amma hakan Allah bai ba su dama ba, sun yi iya abin da za su iya yi kuma Allah ya ruguza su. Domin kuwa mai girma Muhammadu Buhari shi da kansa ya ce ya bar tarihi a ƙasa wanda zai ta maimaita kansa har tsawon wasu shekaru. Wasu daga cikin sarakunan gargajiya kuma sun ce tabbas wannan shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa jajirtacce wanda ko da wani shugaba wanda zai iya kwatanta irin abin da Muhammadu Buhari ya yi ba. Da hakan ne suke ganin cewa lallai 'yan Najeriya ya kamata su yaba ma mai girma Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa mai barin gado, domin kuwa ya ta.